Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magani ta Sha'aban, wanda muka kware wajen bada maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya a jikin mutum. Muna bada maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2 cikin ikon Allah. Sannan kuma cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada magani akan matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, diabetes, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana warkewa. Sannan kuma muna ba da maganin sanyi, infection gonorrhea, musamman a ɓangaren kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyyi. Wannan yana haifar da babban matsala a jikin ɗan adam. Yana haifar da kamar irin rashin haihuwa ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Kuma muna da ingantattun magunguna akan matsalar iska ko kuma irin farfaɗiya, mafarkai, ko kuma mace ta kasa samun miji, ko kuma mace ta kasa samun haihuwa ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana dacewa. Cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a iya nan ba, muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Tanim Hospital, a saman Bene, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank, ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujiba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Bene. Za ku iya tuntuɓar mu a waɗannan nambobinmu kai tsaye, ko kuma nambobinmu na WhatsApp za ku iya tuntuɓar mu da su. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a ko da yaushe. Mun gode.
Zalima soyayya, ni da ke muka kullata, gashi yanzu ta sauya, shin ta ya zan gane ta? Da rayuwa da mutuwa ba abin da ya bambanta. Ni na sani wagga duniya wataran sai na barta. Wace ce farin ciki na? Zalima, zalima. Wace ce bakin ciki na? Zalima, zalima. Oh, zalima, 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 zalima.
Hajiya, haka muka dinga gudu da shi a cikin layuka, da ƙyar na ƙwaci kaina. Lalle ilalla wannan bawan Allah yana so ya san menene tsakaninmu da ke. Saboda haka Hajiya, ina so na san cewa menene tsakaninki da wannan mutumin da yake bala'in kishi a kanki.
Baka buƙatar sanin wannan. Yanzu dai ka shaidi ɗaya nake so in yi maka. Kaga dai mijina bai san cewa ni na samu maka aiki a wajensa ba, a wajen mai gidansa ba. Kwatsam sai a wayi gari sai yau ya zo ya ganka a cikin gidan nan. Kaga hakan zai bashi dama da zai zargi na kai tsaye a tsakaninmu, wanda hakan kuma zai iya lalata komai. Don haka abin da nake so da kai, kar ka ƙara zuwa gidan nan. Sai dai matuƙar idan har ni na neme ka ko kuma na yi amfani da mijina ya turo min kai don in samu dama in yi magana da kai. Amma in ban da haka, ko da wasa ko a hanyar gidan nan bana son ƙara ganin ka.
To amma Hajiya, zan so na san wani abu ne. Zan so na san menene ke tsakaninki da wannan mutumin.
Ba yanzu zaka sani ba, idan lokacin da ya kamata ka sani yayi zan sanar da kai.
Haka ne, amma ni gaskiya a tsorace nake.
Kaga, ka cire tsoron komai a ranka. Kar ka damu, zaka iya wucewa. Na barka lafiya.
Babban manaja. Ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amma manaja, lafiya dai? Na fuskanci kaman kana cikin wani yanayi na damuwa. Ina fata dai lafiya.
Wallahi lafiya lau ranka ya daɗe. Lafiya ƙalau wallahi. Ka san wani zubin ne sai ka tashi ka ji ba abin da yake ma daɗi. Ko me ke kusa da kai.
Gaskiya ne. Irin haka na faruwa. So amma duk da haka, idan kana ganin ba za ka iya zama ba, babu matsala, kana iya komawa gida. In ya so goben Allah ya kai mu sai ka fito.
Ba komai ranka ya daɗe, zan iya. Zan iya zama ranka ya daɗe. Yanzu ma bari in duba ofis ga abubuwan da ke kan tebur ɗina.
To shikenan. To shikenan. Allah ya jagora. Hello, Zuhura. Wai menene matsayin alkawarin da kika ɗaukar mini? Mijinki kullum ina ganin shi a ofis. Amma damuwa da takaici suna nema su sani in kasa haƙuri. Ya kamata ki bani lokaci da za mu haɗu da ke, da za mu sake haɗuwa da ke domin cikan burina a gare ki. Zuhura, kin san yadda nake mararin sake haɗuwa da ke.
Wannan ne lokacin da ya kamata a ce na cika Alhaji Jafar alƙawarin da na ɗaukan masa na nemar wa Nazifi aiki da ya ofis ɗin mijina. Sannan shi karan kanshi Nazifin yana cikin matsala sakamakon bibiyar rayuwarsa da Abdulaziz yake. Sannan shi ma Abdulaziz ɗin ya ƙi ya bar ni in samu nutsuwa, gabaki ɗaya sai tarin tambayoyi yake mun tamkar bai yarda da ni ba.
Tabbas akwai ƙura. Ta yanda idanuna suke gane min, kina cikin gagarumar matsala. Sannan gazawa lissafi ɗaya tak ya isa ya wargatsa dukkanin shirinmu da muke da ni da ke. Kin ga kenan mun yi wahalar banza, sannan kuma akwai gagarumar matsala.
Wallahi gabaki ɗaya kaina ya gama kullewa, na rasa ta ina ma zan fara saboda ina ganin ta ko ina babu sauƙi.
Alhaji Jafar shi yake nema a gurinki. Haka zalika Jamil, wanda ba zai taɓa iya matsawa daga gare ki ba. Sannan Nazifi ba zai zame miki matsala ba har sai idan Abdulaziz ya ci gaba da bibiyar rayuwarsa. Ta yanda labari ya zo mini, Nazifi ba kan wallasa bane ba, domin idan ya ji matsi zai fara bincikan me yasa ake bibiyar rayuwarsa. Kuma kin ga na tabbata zai san dalili, kin ga hakan ba zai taɓa haifar mana da ɗa mai ido ba.
To yanzu me kike ganin ya kamata a yi kenan?
Hanya ɗaya ce nake ganin kamar za ta fi sauƙi a gare mu. Ki je ki samu Abdulaziz, ki masa bayani, shi ma kuma sai kin mai bayani ta yanda zai fahimta. Sannan ki shawo kansa ya ɗan tsagaita da farautar Nazifi. Sannan ki sanar mai cewa ya adana tambayoyin da yake yi akan Nazifi, domin nan gaba kaɗan zai san amsar su.
To yanzu kuma kina ganin idan an yi haka ɗin, kina ganin Abdulaziz zai yarda kenan?
Ba shi da wani zaɓi face ya bi dukkanin abubuwan da kike faɗa masa, matuƙar kin bi hanyar da ya dace.
To wa menene Zuhura take nufi kenan? To ko Zuhura tana nufin ta ci banza kenan? Ta sa na ɗauki mijinta aiki. Na ɗauki Nazifi aiki. Wanda kuma na tabbatar hakan da ta yi tana da wani manufa ne. Ni kuma gani a zaune galalo. Ni kuma gashi 'yar ƙaramar buƙatar da nake nema a gare ta, ta kasa biya min ita.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan ja matsala na kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan da muke bada a warke daga wannan matsalolin nan gabaki ɗaya insha Allah. Gargaɗi ga masu kallon mu, ku sani akwai madamfara da yawa waɗanda suke fitowa a sunan masu magani, suke karɓan kuɗin mutane. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba. Ina masu fama da matsala ta hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta ya rabu kashi daban-daban. Akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ku sani wannan chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liver, har ma yake fitsarin yelo, yana kashe masa jiki, har ma yake yawaita yin nishi, wato haki da ma zawo ga baki ɗaya. Shi kuma crisis shine wanda yake bin jini da ma dukkanin family, so wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta rashin haihuwa da ma dukkanin matsalar ta shafi al'aura. Dukkaninsu akwai maganin da muke bada a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta HIV? Ku sani mun ba mutane da dama magani kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa. Ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Mali, Ghana, Senegal, Benin, Algeria, Mauritania, Chad, Sudan har ma da Saudiya, dukkanin muna tura maganin mu a cikin sauƙi insha Allah. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanar Gidan Kaji, cikin Uwar Soro Plaza, a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street, cikin Rahama Plaza, a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi, za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank, kusa da AA Boka, a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall, a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo, za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block, a cikin AA Rano Plaza, a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Dusu, za ku same mu a Line Canal Turwa STV, Line Rainfall de l'Amour. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta buɗe sabon ofishinta a garin Libya, cikin garin Misrata. Yanzu a haka muna nan insha Allah. Kuma cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji.
Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba, wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki, ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba, ma'ana istimna'i, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila. Baya da haka, ina kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan kin samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da za mu baku za a samu biyan buƙata a kai. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba, ko yana yawan mafarke mafarke ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Sokoto za ku same mu a unguwar Rogo, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja, kan titin zuwa Guru, kusa da Sakatariya, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, Saminaka City Plaza, kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Maitama, kusa da CBN da kamfanin MTN, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Lagos za ku same mu a Ogere, garejin Alhaji Isu Ogamboye. Ku yadda da Allah. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Zalima, zalima.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Bismillah Nazifi. Barka ka dai. Amma Nazifi, me yake faruwa haka? Na kira ka a waya ya fa ƙirga baka ɗauka ba. To yaya tun da farko fari kenan ba a je ko ina ba, ya kenan an kwana biyu? Saboda Allah Nazifi, kuma ana yaban ka sallah sai alwala ta gagare ka?
Alhaji, ka yi haƙuri. Wallahi yau na ɗan tashi ne, mahaifiyata ba ta da lafiya. To shi ne ɗauke ta na kai ta asibiti. Daga asibiti kuma dawo da ita gida, sannan samu wata gurin aiki.
Okay. To ai sai kai bayani irin wannan ai. Irin wannan ai bayani ake yi tunda abu ne wanda ya zamo larura ai yana kan kowa.
Wannan shine kuskuren nawa.
To Allah ya sa ka fara ne. To yanzu dai ka shiga ka je gurin yallaɓai ka ce ya baka fayil ɗin nan. Akwai stock file ya baka mu ga saboda motoci da za su zo ko wanda aka yi order. Salamu alaikum. Ok, waybill ɗin ko? To babu damuwa, ba kar ka damu. Eh, zan iya bakin ƙoƙari na. Masha Allah. A Nazifi? Je gurin mai gida karɓo mana.
To, bara in je. Assalamu alaikum. Barka dai. Dama stock file nan ne aka ce zo karɓa wajenka saboda ana so za a shigar da su.
Okay.
Sai an jima.
Nazifi? Yau idan ka tashi daga aiki, ina so ka je ka samu uwar ɗakinka, ka gaya mata cewa ni Alhaji Jafar na ce ta kyauta.
Alhaji, ai ban san inda zan ganta ba, sannan ba wai kai tsaye nake zuwa nake samun ta ba.
Aiko ya zama maka dole. Lallai ne a yau ba sai gobe ba. Ka je ka same ta domin ina buƙatar saƙona ya isa gare ta a yau.
Amma Alhaji, ni fa ba na haɗuwa da ita ko kuma in ce ba sai ta yarda tukuna ta bani appointment sannan muke haɗuwa da ita. Amma kai tsaye haka bana zuwa inda take saboda ban san inda ma zan same ta ba.
Kenan hakan yana nuna akwai wani alaƙa tsakaninka da ita.
A'a. Wallahi babu komai sai alheri.
Allah ya sa mu dace kawai, amma kar ki damu, nasara ta mu ci insha Allah.
Wallahi waɗannan abubuwan sun yawa, na rasa inda zan saka kaina. Yau wannan, gobe wannan.
Anti, gashi tun ɗazu ana ta kiranki.
Har kin shirya kenan?
Eh.
To yayi, je ki. Kin gani ko? Kin ga abin da nake faɗa miki ko? Shine yake ta kira na fi sabilillah, ya zan yi da wannan abin ne? Ni wallahi na rasa inda zan saka kaina.
Inna lillahi wa inna
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na gaji wallahi.
In dai kin ba abin da na ce miki, wallahi komai zai warware mana. Kin san miss call nawa ne? 70 fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wai shi wannan alhajin da yake ta faman bibiyar ki ba shi da imani ne? Me yasa ba zai dan daga miki kafa ba ko da dan kaɗan ne? Haba dan Allah.
Baki san halinsa ba ne. Duk abin da nake buƙata a duniya ya min zai man, amma fa kuma shi ma baya son a bata masa lokaci wajen cika masa nasa alƙawarin.
To amma kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan alhajin masifa ne. Ungo.
Lallai Zuhura, kin tare faɗan da ba za ki iya tarewa ba. Tabbas kin fara aikin da ya fi ƙarfinki. Kuma wallahi ko da asirin kowa zai tono, dole sai buƙatata ta biya kamar yadda take biya tun a baya. Zan iya fallasa asirinki, sannan in tarwatsa rayuwarki da namijinki. Sannan zan lalata duk wani abu da kika tanada ta hanyar warware duk wani ƙullinki. Mafita ɗaya ne kawai a gare ki, ki cika min alƙawarin da yake nawa a kanki wanda kika ɗauka.
Zalima. Wani lokaci, wani zamani, wani ƙarni ne. Wani ƙarni ne, wani zamani, wani lokaci. Kai zalimi, ita zalima, wancan zalimi. Zalima, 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 zalima.
Sassauci Islamic Medicine.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about two treatment, HIV and masturbation.
Wannan haka yake.
Mun yi fice wurin bada maganin HIV da kuma istimna'i.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Al'umma da yawa ba san menene istimna'i ba, ballantana san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam.
Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Kankancewar gaba, saurin inzali ko fitar farin ruwa. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa, yana sa taɓuwar ƙwaƙwalwa. Wannan shine maganinmu na istimna'i. Ana amfani da shi cikin sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillah. Babban ofis ɗinmu yana cikin garin Kano kan titin Zuro daidai gidan zu Maimuna Shopping Complex saman Bene. A cikin garin Abuja muna da kwa cikin Saya Plaza saman Bene. A cikin garin Lagos muna Ijebu Bus Stop saman Bene. A cikin jihar Bauchi muna round ɗin CBN daidai State Secretariat saman Bene. Al'ummar ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi daidai gidan ruwa opposite Sonitra saman Bene. Ba mu tallan maganinmu a mota ko baro kuma ba mu kama ofis a ƙasan Bene sai saman Bene.
Cibiyar Sassauci, magungunanmu suna da inganci domin nima na gwada kuma na gani.
Sannan wannan cibiya tamu tana iya kai muku magunguna a ko'ina kuke a faɗin duniya.
Masha Allah.
Islamic medicine. Allah ya samu dace.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ikhwatul iman.
Kamar yadda kuka sani, ni ba bako ne a gurin wasu ba, wasu kuma bako ne a gurin su.
Nagwale Traditional Medicine.
Ta taho muku da albishir.
Sannan kuma mun zo da kyakkyawan niyya gare ku al'ummar duniya gabaki ɗaya.
Kuma ba ma takama da komai sai dai muna takama da ikon Allah.
Na farko muna ba da magunguna, magani duk wanda ka zo insha Allah in dai matsala ce ta jikin ɗa namiji ta wajen ɓangaren ƙarfin maza, ta wajen ɓangaren manpower, alfarma annabi da alƙur'ani idan aka zo gurin mu ana dacewa.
Ina mai fama da ciwon istimna'i?
Wato zinar hannu. Insha Allah in dai aka karɓa duk wata matsala ta wasa da gaba da ya janyo maka ko kankancewar gaba ko saurin kawa ko yawan mantuwa ko hana haihuwa, insha Allah duk inda mutum yake muna aikawa.
Nagwale Traditional Medicine ba iya maganin maza ya tsaya ba, har da na mata ma. Ina matan aure, ina zawarawa waɗanda suke so su dawo tamkar 'yan mata, ina 'yan matan da kuka kusa aure. Ku garzayo Nagwale Traditional Medicine domin samun ingantattun magungunan mata.
Sannan muna da shago a jihar Jigawa, muna da shago a cikin garin Kano. Muna daidai da gidan man Total, muna kallon Hoki Police Station. Duk wanda ya zo insha Allah zai same mu.
Muna da branch a Jigawa, a Babura Local Government. Sannan muna aika magungunanmu a kowane gari da kuma kowace ƙasa.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Shin yaya, ya kullum nake ganin baka da aiki sai shan magunguna?
Wata cibiya ce wadda ta yi daban da sauran cibiyoyin da suke ba da magunguna, Al-Yusra Islamic Medicine. Cibiya ce wato guda ɗaya wanda ta zama daban wajen magance matsalolin al'umma. Ta zama daban da sauran dukkanin cibiyoyin masu sai da magani.
Na san yaya kana amfani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa imaninka ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Shin yaya, ta yaya za ka yi mana bayanin wannan cibiyar da irin magungunan da take bayarwa kamar na istimina'i wanda suke haifar da matsaloli?
Ga yanzu haka bincike nake akan waɗannan abubuwan. Zo ka zauna ka gani. Ka ga nan?
Na'am.
Ƙwaƙwalwar mutum ce ta fara taɓuwa wanda hakan ke haifar da yawan mantuwa.
Gaskiya ne.
Nan kuma zuciya ce take bugawa sosai fiye da yadda aikinta yake yi. Nan kuma kaga kasala ce ta yiwa.
Gaskiya ne.
Inda ko ƙwaƙwaran miƙewa ba a iya yi.
Gaskiya
Shi yake janyo ƙanƙancewan gaba.
Gaskiya ne.
Da kuma saurin inzali.
Gaskiya ne yaya.
Ku bani hankulanku. Ina sane da dukkan irin maganganun da kuke yi akan wannan cibiya mai albarka. Wannan cibiya mai albarka ita kaɗai ce cibiyar da ta amince bisa yarjejeniya ta ba da maganin cutar HIV a ba da rabin kuɗi. Idan an sha an warke sai a biya su rabin kuɗin saboda yadda da suka yi da ingancin maganinsu.
Mun kware wajen yin bincike, tankaɗe da rairaya domin rarrabe tsaba da tsakuwa wajen bambance cibiyarmu da sauran cibiyoyi.
Domin mu taimaka ma al'umma da maganin sanyi, typhoid, asma, ulcer, sikila, rikicewan al'ada da kuma dukkan cutan da ke damun al'umma. Ta hanyar ƙwararrun ma'aikatanmu masu gwaji da bincike su gane abin da ke damunka kafin a baka magani. Babban ofishinmu da ke jihar Kano, kan titin Zoo Road, kusa da Dangi, kusa da Unity Bank, SKY Plaza, Bene, shago mai lamba 53. A Kaduna garin gwamna kuma muna Ahmadu Bello Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Game da waɗanda suka rasa haihuwa ta ɓangaren maza ko mata, muna ba su taimako da izinin Allah ana samun rabo. Sa'annan muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya isa hannunsa cikin aminci. A cikin garin Sokoto za a same mu a Argungu Plaza, daidai gidan man Ada, kusa da gidan man AA Rano. Sannan ina mutanen Sokoto albishir, za mu zo mu gudanar da aikin magani ranar 29 ga watan 9, ranar da zai kama a ranar Juma'a. Za mu yi kwana ɗaiɗai, kwana 7, sati guda muna ba da taimakon magani da izinin Allah cikin garin Sokoto. A Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction, Makabarta, Marhaba Plaza, saman Bene, shago mai lamba 2. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction, Bardewe, AU Faruk Boutique, saman Bene. A ƙasar Nijar muna Maraɗi, yamma da masallacin Jingile, Benen Janu, Farmasir Gobir, saman Bene.